Wassalam, shekara ta 1443, wacce ta daidai da 24 ga watan 8, miladiya 2021. Cikin wannan jilsa a irin wannan rana da gobe muke duba wasu surori daga cikin surorin Alƙur'ani a cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin Suratul Tauba. Yau za mu tashi akan aya ta 36, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Wannan aya ta zo da al'amura da yawa. Na farko, akwai sanin haƙiƙanin tadwiri na kwanakin duniya, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye minwali na gudanar duniya, shekaru, watanni, kwanaki, awoyi, sakanni da abin da yake ƙasa da sakan. Wannan aya ta nuna wannan a cikin abubuwan da za mu karanta a yau, wala Allah har gobe. Sannan wannan aya ta nuna girman wasu watanni, cewa cikin kowane abu akwai wanda ake samun abu mai girma a cikinsa, akwai wanda ake samun ƙasa da shi. To wannan aya ta nuna, domin a cikin ayar Allah ya bayyana girman wasu watanni guda huɗu da Allah ya keɓance su. Wannan aya ta nuna haka. Sannan aya ta nuna a cikin watannin akwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta yaƙi a cikin su waɗanne watanni dai guda huɗu, kamar yadda za mu samu. Sannan a ciki ita wannan aya akwai abin da shari'a take nuna cewar a duk lokacin da wasu al'umma suka zalunce ku ko suka fito da wani abu na yaƙar ku, to lallai idan ba ku yi aiki da irin wannan makamin ba, to ba za ku iya ramawa ba. Shari'a ta tsara ɗan adam akan ya zama watsakakke, wayayye, juyawa zamani yake kowane lokaci. Kowane lokaci akwai maganin wannan cutar ta wannan zamani. Kowane lokaci akwai abin da ɗan adam in ya tsaya da usulubi irin na da, to za a yaƙe shi. Shi yasa hatta a cikin watannin masu girma, Suratul Baƙara ta yi bayani irin wannan, cewa watanni masu girma matsayinsu suna nan da darajojinsu, amma a cikin hukunci Allah ya ce: famani ta da alaikum fa'tadu alai bi mithli ma atada alaikum. Duk wanda ya shishigi ya muku katobara, to ba ƙyale shi za ku yi ba. To shi musulmi so ake kullum ya fahimci yaya jiyansa take, yaya yau, yaya tunaninsa da shirin gobe, da wani irin usulubi ake yakar lamarinsa. Shi yaƙi kala-kala ne. Na farko, a fagen yaƙi don na ɗauka addinin Allah, inda mutum zai ji wa kafiri rauni ko ya kashe kafiri, ko shi a ji masa rauni, ko a sa ya shahada, ko kuma wato dabaru na yaƙin rayuwar duniya ɗin kanta, yadda za ka ɗabbaka addininka, ka nashara shi, ka fito da girman addininka, ka fito da girman sai da lojudi. Wannan ga hanyoyi nan da yawa. Yanzu nan akan wannan aikin muke. Shi kansa wannan aikin shi ma usulubi ne na yaƙi, yaƙi na nashara lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, nashara lamarin addini, nashara lamari na fahimtar magabata. Yanzu usulubin shi kansa akwai usulubi na rubutu, akwai usulubi na magana, akwai usulubi na isar da saƙonni, wanda duk idan ba mu fahimci haka ba sai a bar mu a baya. Saboda haka daga ce a yanzu kowa ya ƙoƙari ya amfani da damarsa a irin lokacinsa. To wannan aya za ta nuna mana haka a ciki. Saboda haka kuma kullum abin da ilimi yake nunawa, mai ilimi? Fahimta da aiki shine ilimi. Ka fahimta, ka yi aiki, shine ilimi. Shine mal ilmu illa al'amalu bihi.
Ba abin da ake kira ilimi sai aiki da ilimin. Amma idan ka yi ilimi ba aiki, ya zama baka amfana ba, bai tasiri a bisa sunansa na ilimi ɗin nan ba. Sannan sai ayar ta nuna kamar yadda dai ce za ku yaƙi kafirai gaba ɗaya kamar yadda suka yaƙe ku gaba ɗaya. Kaga nuni ake yadda suka fito. Wani guri za ka ji a wasu surori, wasu ayoyi yana cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Idan kun noke, kun ƙi yaƙin, ko kun ƙi abin da za ku ɗabbaka lamarinku, kuna wato nauyin jiki, kuna lalaci, su waɗanda suke yaƙakku yanda kuke da jini da tsoka haka suke da jini da tsoka. In kun ce wahala kuke sha, su ma suna shan wahalar kamar yanda kuke shan wahala, kuma kuna ma neman abin da su ba sa nema. Shine wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Duka zai fito da irin waɗannan ma'anar da wannan aya ma ita ma ta kunso wannan. To wannan a yaƙi na fagen daga ko a rayuwa, a neman na halal, a tsayawa a sana'a, ko ƙarama ce ko a nesa ce ko a kusa, ko ɗan kaɗan ake samu. Idan kana ganin kayi lalaci, ka ƙi haƙura da kaɗan, wani wanda shi bayan ka yake nema zai yi haƙuri da wannan kaɗan ɗin, kuma nan gaba abin ya bunƙasa ya zo ya ga bayan ka kai, ko a kasuwarka ko a gonarka ko a ofis ɗinka ko a kamfaninka, kana ganin ai kai ba za ka iya haƙuri ba, to za ka ga waninka shi kuma yana haƙuri akan wannan abu. Wannan karatu ne mai faɗi ƙwarai da gaske, tun ma ba ka zo cikin ƙasar ɗan Hausa ba. A yanzu matasanmu wanda wasu su ba su da haƙuri a bisa juriyar wasu abubuwa. To ita kuma duniya ba a ƙirƙire ta ko ba a halicce ta ko ba a fare ta kawai dan ka zo ka ci bilis ba. Duniya gidan gwagwarmaya ce, a kowace iriyar harka da gwagwarmaya ake kaiwa labari, amma ba da kawai mutum ya fara abu ya gudu ba, shi al'amarinsa kawai ɗoki yake so. To duk dai irin wannan daman shine ma'anar zaƙulo irin waɗannan surori muke tattaunawa a kansu. Ba magana muna saurin kwana kaza ko sati kaza ko wata kaza mun sauƙi, ba shine muradi ba. Shine kafatan ɗin nan da za mu zo mu fassara. Yace ku yaƙe su gaba ɗaya kamar yanda kaga sai da ya musa kamar yadda suka yaƙe ku gaba ɗaya, ku yaƙe su gaba ɗaya kamar yadda suka yaƙe ku gaba ɗaya. Ma'ana yanda aka shigo maka ta nan za ka rama, in baka ɗau makama ba za ka yi rama ba. Yawa yanda suka yi hamma fa a lamarin haɗin kan kafirai, sai da Allah ya ce da muminai idan ba ku yi haɗin kai irin na kafirai ba, babu inda Allah ya ce mumini musulmi ya koyi da kafiri sai a wajen haɗin kai. Ya ce idan ba ku haɗe kan ku kamar yadda suka haɗe kansu ba, to fitina za ta kasance a cikinku mai girma kuwa. To kaga a yanzu kenan ƙalubale ne ga duk musulmi mai la ilaha illallah, kamar yadda muke faɗa a kullum. Lokacin zage-zage da ɓace duk in mun fahimta, billahi azima lokacin ya wuce. Rike fahimta ka kai aiki akan fahimtar ka, riƙe fahimta ta in riƙe fahimta ta in yi aiki akan fahimta ta, amma mu ƙoƙari mu gano la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ta haɗa mu, sallah ta haɗa mu, azumi ya haɗa mu, zakka ta haɗa mu, aikin haji ya haɗa mu. Daman farkon abin da za a gaya ma wannan ginshikin musuluncin guda biyar ɗin nan babu wanda yake da canji. Saboda haka kafatan, ka ji fa kafa Allah ya ce kamar ya ƙatun nahum kafa, wato gaba ɗayansu. Kuma za a gane a yanzu ai mun yi karatu musamman a kwanan nan da wata kadiya ta abu ta sanya yan uwanmu shahada akan hanyar Jos. Muka ce su ba kansu ko akwai rarrabuwa ba ma za ka gane ba in ba zarfa kai a cikinsu ba. In aka taɓa nasu ɗaya ka dinga jin cari da kwanzagwalo da kwarmato cewar an taɓa an taɓa, amma kuna ku dubun dubata nawa aka yi ta kashewa, dubun dubata nawa aka dinga kashewa. Yanzu abin da ya afku tsakanin shekaru 10 da suka wuce ɗin nan ko sha a arewa, adadin mutanen da aka yi mana asara bila adadi, Allah ne kaɗan ya san yawansu, Allah ne kaɗai ya san waɗanda aka raba su da gidajensu, Allah ne kaɗai ya san wanda aka raba su da ainihin wato kuɗaɗen dukiyar hannunsu da guraren sana'o'insu, da wanda aka raba iyayensu da 'ya'ya, 'ya'ya da iyaye. An ƙulla abin ne tuntuni, sai yanzu aka jefa mu a cikin rijiya mai gaba 1000 ko mai gaba miliyan. Shekaran jiya nake muku jawabi a jawabin ƙasa ma ba ɗauka ba ma, nake cewa gaba ɗaya wato kashi ya rikice, sai dai addu'a.
Wannan duk Alƙur'ani ya riga ya gaya mana. Shi musulmi duk lokacin da ya ga al'amarinsa ya jagwalgwale, ya jagwalgwale, to wala yalumanna illa nafsahu. Kamar yadda hadisi ne yake cewa ya ibadi inna ma hiya a'malukum usiha lakum summa uwaffikum iyyaha wa man wajada khairan falyahmadillaha wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. To a yanzu dukkan al'amuran da suke jagwalgwale mana, fala nalumanna illa anfusana. Mu ne za mu tsaya mai karatun tanutsu. Yaya magabata suka tsara mu, yanzu a ina muke, me muke shiryawa wanda za su zo same mu nan gaba, a nahiyarka, a addininka, a ƙabilar taka, umumi dai addini. To wannan aya ta kawo mana haka. Sannan ayar sai ta rufe mana wato tsoron Allah, duk abin da za mu yi dan Allah, domin ya ce annallaha ma'al muttaqin, wato Allah yana tare da masu tsoron Allah. Tsoron Allah nan, Allah ya ce wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. In kuka ji tsoron Allah, Allah zai ba ku wato inda za ku ga in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha min amrihi yusran yaj'al lahu min amrihi yusran. Sauƙaƙawa duk tana cikin tsoron Allah. Wato duk abin da zami, ko a wa'azin, ko a sana'a, ko mu'amala, ko ma me zami, mu sanya tsoron Allah a ciki, mu sa ikhlasan liwajhillahi. Duk wanda ya sa tsoron Allah a cikin lamarinsa, to Allah yana tare da shi kuma Allah zai taimake shi. To Allah ya azurta mu da tsoron Allah. Duk abin da zamu yi, Allah ya azurta mu mu yi dan shi. Wannan ita ce ayar da zamu tattauna, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna iddata shuhur, haƙiƙa lissafin watanni, inda Allah, wanda Allah ya ajiye su, 12 shahran, watanni ne guda 12, fi kitabillahi, a littafin Allah Alƙur'ani, a cikin hukuncin Allah tun azal ya ajiye su, watanni ne 12. Yawma khalaqas samawati wal ard, tun ran da ya halicci sammai da ƙasai, tun san da ya halicci sammai da ƙasai ya ajiye su watannin nan guda 12. Allah ya ce mina arba'atun hurum, akwai watanni guda huɗu masu alfarma a cikin waɗannan watanni 12. An zaɓe guda huɗu suka zama masu alfarma. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye. Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni, a cikin waɗannan watanni. Wa qatilul mushrikina, inda suratul Tauba ce, ai bara'a ce. Ku yaƙi mushrikai kafatan, gaba ɗaya, kama kaga inda muka kawo kamar wato ta inda aka yi ma in ba ta nan ba, kaman yanda yuqatilunakum, in sun tashi yaƙa ku suke yaƙa ku kafatan gaba ɗaya. Yanzu da usulubi na rayuwa, da usulubi na tattalin arzikin ƙasa, da usulubi na raya al'umma, da usulubi na kula da ilimin al'umma, lafiyarsu, abubuwan da duk za su rayu ku kula. Annabi Musa alaihi salam bayan ya dawo daga Madina shekara 8 ɗin nan ko shekara 10, fa ina tamamta asharan fa min indik hataina ala an tajriya an tajura ni samani hijaj wa ina tamamta asharan fa min indik. Bayan ya dawo, abinda Fir'auna yake cewa da shi, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fa faratu minkum. Ma'ana dai a ƙarshe yake cewa wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Kai Fir'auna tsaya, wai ka ce ka rene ni, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, yanzu har wata ni'ima kake mun gori? Ni'matun tamunnuha alayya, wata ni'ima kake mun gori me kai? An abatta bani Isra'ila, shekara nawa kana cutar bani Isra'ila tun kafin a haifan? Wato yana nuna masa al'umma ta baka cuta. Ni wace ni'ima kai mun bayan kayan yanka zuri'o'ina, kayan yanka kabilata, kayan ka dangina, ka cutar da wasu daga cikin al'ummata? Wace ni'ima kai mun? Ni'matun tamunnu alayya, kai mun wata ni'ima ne bayan ka cuta bani Isra'ila? Bani Isra'ila fa ka cuta. Yanzu a nan karatu, ana gafarta malam, kana riƙe da wata kujera, an cutar da al'ummarka, an cutar da yan nahiyarka, kuma me za a yi maka a burge ka in kana da kishi? Ai duk wani abin da zai zamana an maka za a yi ma gorinsa a ce an ma kaza, to ya zamana wannan abin al'ummarka aka taimakawa, ka jawo wa al'ummarka alhairi.
An abatta bani Isra'il. To wannan kullum abin da Alƙur'ani ke nuna mana kenan, abin da hadisan manzo Allah suke nuna mana. Da ka zo cikin al'umma, aka haifo ka a nahiya, aka haifo ka a cikin jama'a, aka haifo ka a cikin wata kabila, wani alheri ka kawo musu? Kawai abin da za mu kalla, me ka kawo musu, da me ka raya su? Mulkinka dama ce, dukiyarka dama ce, ilimin da aka baka dama ce, wace gudunmawa ka bayar a cikin al'ummarka? Shi muke so kawai mu gani. To wannan sai aya ta ce Allah yana tare da wa'alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin. Allah yana tare da masu tsoron Allah wajen taimako. Wani guri za ka gan an fafata tsakanin ƙarya da gaskiya, kamar yadda sunnan Allah take haɗa ƙarya da gaskiya sai ta rigima, sai ce wal aqibatu lil muttaqin. Amma fa faɗan ƙarshe nasara ta masu tsoron Allah ce. Yawa, amma faɗan ciki farkon awa guda za ana faɗa, a mintin farko, minti 10 farko, minti 20 na farko, za ka ƙarya ta murgine gaskiya ma ta danne ta can mintuna, amma dai mintin ƙarshe, in ji Allah, gaskiya ce akan ƙarya. Yawa, a mintin ƙarshe shine wal aqibatu lil muttaqin. Wato kullun tsoron Allah shine abin nema. Allah ya azurta mu da shi. A cikin wannan tafsiri sifili na uku, wannan tafsiri na Firiya da tafsiri na Shehu Ibrahim Nyass, wanda ya gabatar a rayuwarsa, amma ba shi ya rubuta ba, tattarowa aka rubuta daga kasa-kasai. To ga magana, ya ce a wannan aya da Allah yake gaya mana cewa inna iddata shuhur, ya ce waɗanda aka lissafa ɗina da ake lissafa shekara, inda la ai fi hukumillah, ai a cikin hukuncin da Allah ya yi, 12 shaharan, watanni ne guda 12, fi kitabillah, a cikin hukuncin Allah, yawma khalaqas samawati wal arda, ranar da ya halicci sammai da kasai. Inna iddata shuhuri, ya ce inna iddata shuhuri a nan mubtada'un, mubtada ne. 12 shaharan shine labarin, wato adadin lissafin watanni mubtada ne, 12 shaharan shine labarinka. Watanni 12 ne. Zaruf zai zo cewar inda Allah, a gurin Allah, wannan zarafi ne a cikin hukuncin Allah, ranar da ya halicci sammai da ƙasai, wata 12, farkonsu al-Muharram. Wala mushawar Islami sai ce su Larabawa suna sawa waɗannan watanni suna ne da gwargwadon yadda suka fahimci wani abu a daidai wannan lokacin. Kowane wata sun sa masa suna ne ta ɗabiƙi da abin da ya faru a watan. Da suka ce Almuharram, sun sa wa Almuharram suna ne saboda sun haramta wa kansu yaƙi a cikin watan Almuharram. Kaga Almuharram yana daga cikin arba'atun hurum ɗin kenan. To sun haramta wa kansu yaƙi a cikin watan Almuharram. Shi ku Almuharram shine watan farkon shekara. Safar, abin da yasa suka sa masa Safar, wato ya zo a wasu lokuta nasu su Larabawan na asali kenan. Ya zo musu a lokacin yunwa, ba komai a hannunsu, sai suka sa masa Safar, da wato sadun da fa'un da ra'un, shine safar, kamar sifir. Kaga ana cewa a lambobin da ake karantawa 070 ko 080 ko 090. Sifiri abin yake da Larabci, sifir wato fanko. Shi yasa wasu Hausa suke cewa banza, wai banza bakwai banza. To sifili shine zero ai da wannan ko. To sifir mu muna kiransa fanko, abin da babu komai. To shi sa wannan wata da suka sha wahala suka ce kai wannan watan sifir, hannun mu santarantan yake ba komai, shine sifir din, wato safar kenan. To ta nan suka sa masa wannan Safar din. Ina fata an gane ai, ba su samu abincin rayuwa ba. Shi yasa Larabawa suke cewa safiral wi'abu, wato salka ta zama fanko. Ta zama fanko, ta zama empty. Wato in babu komai a ciki na nono kenan. Shine sai suka sa masa Safar. Shi kuwa Rabi'ani da suka sa Arrabi'ul Awwalu da Arrabi'ul Sani, wato wata ne shi Safar yana wucewa mala. Yau ba sai ga waca-waca ba, sai ga abinci ta ko'ina, sai ga arziki ta ko'ina, zahiran wa baɗinan. Ja a sayyidul wujudi fihi misali. Ai nan dai na kamo hanya yi.
Rabi'ul Awwal ne ai. Sai suka Rabi'ul Awwal suka ce kai wannan wata mun more cikin sa, kisa tuntun Allah ya shirya zo malala ciki. Sai ai ya zo a cikin watan da wata ne na arziki na duniya da lahira. Watan sai na Rasulullahi kenan, shine Rabi'ul Awwal, wato abinci suka samu. To daga nan ma har Rabi'ul Sani kuma, saboda abincin ya mu yanzu har Rabi'ul Salis ma muke shiga in watan Rabi'ul. To shi yasa Allah ya saka ba bin Sidina. Ai ya kalli Rabiul Awwal ɗin yace kad khussa bir rabbi lil ardi kashafi ko kad khussa bir rabbi. Eh, haka manzo haka yace kad khussa bir rabbi iz kana kar rabbi lil ardi wash shafi'i li kulli khadbi mu'dili. Kad khussa shi ba sayyidina Rasulullahi an keɓance shi bir rabi'i da Rabi'u. Eh, iz kana kar rabi'i, ai shi ɗin ne ma Rabi'u ɗin. Wannan kafin tashbihi ɗin alaga mata mala. Eh, ai shi ne ma Rabi'u ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ar-rabi'u, ar-rabi'ul awwal wal akhir, eh, ar-rabi'ul azal, ar-rabi'ul abad, Rasulullahi kenan. Eh, la'ardi a duniyar nan wacce bi mai ceto ne sallallahu alaihi wasallama da kulli kadbin mu'dali, a dukkanin wani lamari mai rikitarwa mai wahalarwa annabi ceto yake a ciki. Babban lamari dai mai rikitarwa mai razanarwa, fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula, ko yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ko yawma yaqumu an-nas li rabbil alamin, ko yawma taghabun. To a nan maza Allah ya fa laha min hutta jawabuhu bil hutta min rabbih saltuta wa shfala daina tuqbal. Haka Badda bin Sidi ne ya faɗa a cikin tani'arsa. Shi ko baji mun Shehul Islami kenan, wasu adatul anami, shi a nasa da ya kalli Rabiul Awwal sai yake cewa wato shi Rabiul Awwal idan ya zo, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu, yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'ihi rabiul muzunil waqibatid dawalihi. Eh, yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'ihi rabiul muzunil waqibatid dawalihi عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
يهيج أشواقه هلال ربيعه ربيع المزون الواكبات الدواله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
ينكه قارا كان من قبل داميا في المزون الواكبات الدواله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
ينكه قرها كان من قبل داميا ولولا وشمنا فيه برق المرابه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Yace yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'ihi, hilalu rabi'ihi kamawar jinjirin nan na watan nan na kakar nan tasa. Yuhayyiju ashwaqi yana motsa mun begannina da ƙaunata cikin manzo Allah. Rabi'ul muzunil waqifati dawalihi, wato kaka ce Rabi'ul muzun, wato rabi'i ne, kaka ce ta muzun, gajimarori, haddari na mamakon ruwa, alwaki fati mai zuba da bakin ƙwarya, a dawali guguna na zuba da bakin ƙwarya kenan. Eh, alwaki fati ruwa, mamakon ruwa mai kama da bakin ƙwarya da Bahaushe yake cewa. Wato wa yunakihu karhan kana min qablu damiyan. Wata Rabiul Awwal yana jangwale mun wani gulandona dama can bai warke ba. Ƙauna ta ga annabi kullun ce daman ba ta warke ba, amma Rabiul Awwal sai zake jangwale ta, ta dawo sabuwa. Mun wato muzun, afara'aytumul ma'a allazi tashrabun antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Muzni kenan. Eh, muzni. Eh, me Jawharatul Kamal ai ta yi bayani. Eh, muzun. Eh, اللهم صل وسلم على ثلاثة لك بلاك الكنز العظيم فاضتك منك إليك عادة النور المتلسم. اللهم صل وسلم على عين لك التي تجلى منها عروش الحقائق عين المعارف إلى قوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على البرق الأصدي مزون الأرباح الماليات. البرق الأصدي ما زال والقياتي من حسكا من كالكلاوة بمزون الأرباح da mamake mamakon ribobi. Arbahi muzunul arbahi almaliyati Wadda an yi ruwan saman nan mai cika dirurruka ne, mai cika koguna ne, mai cika kududdufai ne. Mali'atil kulli muta'arridin min al-buhuri wal awani, mai cikawa da duk wanda ya kawo abun zuba ruwansa, min al-buhuri, daga koguna, manzanni kenan, ulul azami da manzanni da kuma annabawa, wal awani, da kuma korai, su waliyai kenan da yan kwankwalatai, irin su muni ko wal awani, wato Rabi'u kenan, Rabi'ul Awwal kenan. Gashi nan ma dai yana towa ko? Gashi nan ma yana towa. To sun sa Rabi'ul Awwal ne saboda Allah ya ba su albarka da abincin rayuwa, khisubu. Sai ya same suka ce sunan sa Rabi'u, ashe a cikin sa kuma annabi zai zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daman shi Allah ya tsara komai. Babu bakon abu a gurin Allah, tuni ya tsara komai. To ka ji dai Rabi'a na din min al-khisbi, sai suka sa masa Rabi'a al-awwal, ar-Rabi'ul Awwal da kuma Rabi'us Sani. Shehu Ibrahim anan yace bis sifati, da siffa ake rubutawa an kazo larabci. Kakka sa cewa an haihuwa ne fi Rabi'il Awwal, kakka ce Rabi'il Awwal, kakka ce Rabi'ul Awwal, kakka yi mudafun da mudafun ilayhi. Siffa ce, sai dai ar-Rabi'ul Awwalu, kaka farko. An gane ai? Ba Rabi'ul, ba kakar farko ba, kaka farko. Kaman sunaye ne na Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, duk da alif da lamun. An gane ko? Yawwa, karka ce Rabi'ul Awwal, sai dai Ar-Rabi'ul Awwal. Idan za ka yi rubutu don ka gane ka'ida ta haddu na ainihin rubutu na ainihin larabci, sunan abu Ar-Rabi'ul Awwal ake rubutawa, ba Rabi'ul Awwal ba. Haka nan Ar-Rabi'ul Sani. To Jumada fa, wato mun faɗi wata na uku da na huɗu kenan. Sai wata na biyar, Jumadal Ula ko da Jumadal Sani, ko Aljumadal Ula da Aljumadal Sani. Abin da ya sa a lokacin an sami sandarewar ƙasa, an sami rani, wato kaman ƙasa ta sandare, babu ruwa kenan, an samu lokacin sanyi, sai suka sa masa lokacin sanyi din. An gane? Da ta biyu da ta farko. Sai Rajab, sunansa girma kurum, watan girma ne. Kai ka gane yayi?
Na'am.
Watan bakwai ne.
Na'am.
Watan Isra'i da Miraji, watan ɗaukan cikin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watan da manzan Allah ya ga Allah.
Allahu akbar.
Sirrin Allah. Ya zo da sallah. Ko kuwa? Kuma a ciki aka dinga haihuwar waliyai.
Alhamdulillah.
Akwai waliyai wanda ma sunansa Rajabiyun. Kawai yan watan Rajab, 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 Rajab. Shehul Islam a ciki ya zo.
Na'am.
A watan Rajab aka haife shi, birnin su ɗai ba sunan shi, Abdallah sunan baban shi, Aishatu ita ta haife shi, Maulan Mashar Ibrahimu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shak Ibrahimu.
To kaji fa. Rajab kenan, girma min at-ta'zim, la'annahum kanu yu'azzimunahu, la siyama Mudar. Su Larabawa suna girmama watan Rajab, musamman ma Larabawan Bani Mudar. Mun karanta su a cikin silsila. Bali hadha qalu Rajab Mudar. Shi za suke cewa Rajab Mudar. Daman ka ɗauka Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, sai ka tsallake ka tafi na bakwai din. Wato karatun sai ya zo a jere, daman da ka san ɗaya da biyu da uku ai duk a jere suke, ka san su. Sai aka ɗauke ɗaya aka jefa shi a tsakiya. Watan azumin mai wayo.
Na'am.
Mai wayo, watan Rajab. Sai Sha'ban. Da aka da Rajab, daga Rajab sai Sha'ban. Wato Sha'ban lokaci ne na yawon su, wato wajen fatauci, kaman shef, kaman dangogi an tarwatsa, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma. To sun tafi neman kuma abinci, fataucin sunan la ila bi Quraish ila bi relata at tafarruq kenan. Sai suka sa sunan watan tafiya. Saboda sun tafi shagulgulan su, idza tafarraqu fil biladi qalu Sha'ban. Sai Ramadan. Da Ramadan ya zo sai ya zama lokacin zafi, lokacin zafi, garjin rana ya ɗau zafi kenan, sai ya zama Ramda'u, sai ya zama da sun sa wannan wata Ramadan. An gane? Zai iya yiwuwa waɗannan watanni da duk muke lissafawa ya zo musu a lokacin da suka samu sunan a wannan yanayin, amma su waɗannan watanni na musulunci ko na hijira ba su da mustaƙillin yanayi, ba su da mustaƙillin yanayi kamar yadda za mu samu a nan gaba insha Allah. Abinda muke kira mustaƙillin yanayi, babu yadda za ka ce Ramadana ya zo a cikin zafi duk shekara, wata rana zai zo cikin sanyi, amma dai zai iya yiwuwa, wallahu alam, lokacin da suka sa wannan sunayen A lokacin da suka sa wa sunayen, a wannan yanayin yake mu'tadil a lokacinsu. Amma su watannin ba su da tsayayyen lokaci. Amma watanni na shamsiyya, wannan sana kamariya, a sana alkamariya muke magana a yanzu. Akwai a sana a shamsiyya wacce take tafiya da rana, wacce take fara daga Januwari, za mu yi magana. Ita musuƙilla ce, a tsaye take cak. Kuma dukkansu shekarun na Allah ne. Da ta watan 12 na Turawa da watan 12 na kamariya da muke magana, hijira ta musulunci gwari-gwari, dukkansu na Allah ne, kuma dukkansu akwai su cikin Qur'ani. Duk Qur'ani ya tabbatar da su. Kuma ƙare kukan kama gaba ɗayan ayyukan ibada, waɗannan ginshiƙai na musulunci bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ita ba ta ƙayyade ta da lokaci ba. Ita la ilaha illallah ba ƙayyade ta da lokaci ba na falaki. Kawai duk lokacin da musulmi ya zo, mahama ataka musulman fil hali, duk sanda ya zo laƙana masa kalmar shahada. To daga abin da ya ɗauki sallah, azumi, zakka, aikin haji, to an ɗora su ne akan zamani na falakin. Wasu da shamsiya suke aiki, amma wasu da kamariya suke aiki. A cikin waɗannan abubuwa, an gane? Yawa, wasu da kamariya suke aiki, wasu da shamsiya. Kamar yadda za mu zo mu samu, za mu yi dalla dalla, za mu ga sallah da wace shekara take tafiya. Shekara kamariya aka alakantar da sallah, sallah da ake kullum, da shekara kamariya aka alakanta ta, ko kuma da shekara shamsiya aka alakanta ta? Amsa a taƙaice kafin mu zo, an allaka sallah akan shamsiya ne, akan January aka allaka sallah. Shekarar January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, akan wannan aka aje sallah, tunda lokaci ce. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban muquta. To akan wancan shekarar take. Wala bisu fi kafin salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a ɗin nan, wadda Suratul Kahfi ta tabbatar. To nan salasa mi'atin sinina, salasa mi'atin sinina tana magana ne a kamariya, a shamsiya. Salasa mi'atin sinina tana magana ne a shamsiya. Wazdadu tisi'an tana magana ne a kamariya. Ƙarin shekara 9, shekara 2 Allah ya faɗa a nan, nau'i biyu ya faɗa. Salasa mi'atin sinina shamsiya, wazdadu tisi'an kamariya, saboda ƙarin kwana 11 ɗai da ake samu. Za dai mu zo gurin yauwa, sai mun zo gurin insha Allah. To wa Shawwal, abin da yasa suka sa wa Shawwal Shawwal fa, saboda shi'ib, wato an damuna, cikin surkukin damuna ne. Damuna ta yi damuna, surkuki ya surkuki, ƙwari sun yawa, suna bin raƙuma, sai raƙumi ya dinga ɗaga jelarsa sama. Shawwala, raƙumi ya ɗaga jelarsa cikin sama kenan. An gane yayi? Shine rafa'atil iblu aznabaha, sai raƙuma su dinga ɗaga jelarsu kamar suna korar ƙuda. Yanzu mu a nan in damuna ci damuna, ai kudaje suna yawa, sauraye suna yawa. An gane? To shi ta nan suka samo Shawwal, saboda komai sun raba shi da abin da suka raba shi suka sa masa suna, shine Shawwalu. Sai Zulqa'ada. To daga nan an gama komai, sai zo su zauna kuma babu fita saboda shirin aikin haji. Zulqa'ada daga qu'ud ne, qu'ud wa tasibum aiqadan wa hum ruqud wa ruqud allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Can raqada raqada bacci ne, wa tasibum aiqazan wa hum ruqud bacci ne, naumu ne. Amma nan wato qu'ud ɗin nan Zulqa'ada, الذين يذكروا إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Wato daga wato qad, wato zama suka sa Zulqa'ada, ma'abocin zama. Idza qa'adu, idan sun zauna, ani safar, basu fita ya fatauci ba, basu fita balaguro ba, wa anil qital, basu tafi yaki ba, qalu Zulqa'ada, sai suka ce sunan watan ma'abocin zama. Wa Zulhijja, akwai Zulhijja, idza hajju, in sun zo aikin haji. Kuma shi dama aikin haji tun a jahiliya ana yin sa. Shi yasa zaka ga wasu Larabawa musamman na Yemen suna ta ƙoƙarin sai sun ɗauke duwatsun aikin haji. Ai wani sarkin ma da ƙasai ma zuwa zai ruguje Ka'aba, wai mai da ta garin su. Mun karanta a cikin silsila.
Sannan a zamanin Abdulmutallib kuma wani kuma ya zo don ya ruguje ɗakin. Bai sa saboda wani shi ma dai daga Yaman ɗin ya gina ɗaki irin ɗakin Allah, su ka suna kishi da ɗakin garinsu. To saboda haka aikin haji suke yi, saboda in shekara ta juyo shine hajji ɗaya. Kaga Alqur'ani ya ambace ta, hataini ala an tajrani samaniya hijaj, wato samaniya hijaj ɗin shekaru take nufi, wato ba aikin hajjin irin wanda muke a yanzu ba. Hazihi hiya shuhuru sana. Shehu Ibrahim ya ce waɗannan su ne shekarun, wato watanni na shekara, shekara wadda ake lura cikin hukunci na shari'a. Ita ce hukunci na shari'a da shekara kamariya ake watannin nan 12 a cikin hukuncin Allah. Minha taqumul ahkamu shar'iyya, hukunce hukunce na shari'a, ka saumi Ramadana, kamar azumin Ramadana da aikin haji. An gane yayi, domin su Larabawa, sahabban manzo Allah sun tambayi manzo Allah dangane da hikimar yaya wata yake fitowa siriri haka, wal qamaru qaddarnahu manazil hatta ada kal urjun al qadim, la shams yanbaghi laha an tudrika al qamara wa la layla sabiq an nahar wa kullun fi falakin yasbahun. To Larabawa sun tambayi manzo Allah, wata yana fitowa siriri kuma ya sake komawa siriri. Sai manzo Allah ya ba su amsa ta usulubi hakimi da Allah ya ce yasalunaka anil ahilla, suna tambaye ka akan lamarin jinjirayen wata. Kul ga musu hiya mawaqitu linnasi, wato wasu lokuta ne na mutane da ake aje musu lokacin kaza kaza, in ba wata ya fito ya mutu ba za a gane wata ya kare ba. So wal hajji da kuma lissafin shekara. Wa sanatul qamariyya hiya al mu'tabara inda al arab, ita abun lura ce a gurin Larabawa. Wa baha Ibrahimu wa Isma'il, asali dai Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suka ajiye ta isna ashara shaharan, wata 12. Ba'du ha salasuna yawman, wasu watannin suna kwana 30, wa ba'du ha 29, wasu kuma 29. An gane yayi. Faja'atu sanatu, sai idan an lissafa 29 da tara kuma an lissafa mai 30 30, to shekara za ta zo kwana 354 shekara ta yi. An gane ai. Da kuma wata 8 shekara ta yi, wato an samu cikan shekara kwana 300, kwana 300, afuwan, kwana 354 da awa 8, kwana 354 da awa 8, ba wata ba, da awa 8, to shekara ta cika a kamariya kenan. Amma ita ku shamsiyya wadda Banu Isra'il suke lissafinta suka ajiye ta, farkonta Januwari ko ƙarshenta Disamba, ita tana samun kwana 365 saboda ta fi jinkiri. Saboda shi duk shekara ana samun ƙarin kwana 11 da awa 4 da ɗan motsi, kwana 11 da awa 4 da motsi. Ala sabilil misal, yau nawa ga watan musulunci? Yau 15. An gane yayi. Yau 15 ga watan Almuharram, amma a watan Junairu yau 24 ai ko? To baɗi da yau za a haifi yaro 24 ga watan August ɗin nan, a yau a haifi yaro, ai akwai yaron da aka haifa yau, yau 24 ga watan August. To baɗi idan ya zo za a yi masa birthday ɗinsa ranar 24 ga watan August. To za ka lissafa in a shekarar musulunci ne, sai ka ƙara kwana 11 a kwanan musulunci, sai an ƙara kwana 11, kaga 26 zai kama kenan. 26 zai kama tun da yau 15, 15 a tara da 11 nawa kenan? 26. To idan ya zo daidai baɗi a irin wannan rana ta 24 ga August, wadda ta daidai da a bana 15, yau 14, yau 24. Na fata dan a fahimta muke, dan na san mutanen zawiya sun fahimci wannan tuntuni. Lissafi ne wanda an sha maimaita shi. Yau 24 ga watan August daidai da 15 ga watan Almuharram. To baɗi zai zama 24 ga watan August daidai da 26 ga watan Almuharram, saboda sai ya ƙara kwana 11. An gane karatu? Yawwa. Kuma Shehul Islam ya ce ita shekara Kamariya, a ita shekara shamsiya a cikinta akwai watanni masu kwana 30, kuma har da masu kwana 31. Amma a cikin shekara hijiriya babu wata mai kwana 31. Amma a cikin kuma shamsiyar akwai wata mai kwana 29 a cikin shamsiya. Kai, a cikin shamsiya akwai wata mai kwana 28 a cikin shamsiya. A cikin lissafin January, February, March, April akwai wata mai kwana 28. Eh? To wannan mai kwana 28 ɗin ba kowace shekara yake zama 28 ba. Duk sanda ya shekara, duk sanda wata ya kwana 28, ba zai sake yin 28 ba sai bayan shekara 4. Sai bayan shekara 4 sai ya faɗo 28 ɗin. Ba wai ko da yaushe ake shekara a ce wannan shekarar watan kaza yana kwana 28. Ina jin April ne ko ne ne? Akwai, eh? February ne. February ne. To in shekara, in ya kwana 28, bai sake ba sai shekara 4. To wannan lissafi ne. Lissafi baya ci. An gane? To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kallada ibadojinmu duk a ciki. Duk watannin na Allah ne. Dan da yawa abin da muke samu matsala mu ce watannin Turawa. Watan duk namu ne. Watannin duk na Allah ne. Domin sallah da ake yi ba ginshikin addini ba ce? As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama dina. Na'am? To da wani watanni ake lissafin sallah? Da watan Januwari da ake, saboda magana ce ta lokaci ya shiga. Da ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ana magana ne da rana ta fito, rana ta faɗi, ana magana ne da alfijir ya keto. Eh? To kaga kenan tunda kuma magana za a yi da tafiyar rana, to sai ka koma harkar Januwari. Ita kalanda da ake ta faɗuwar rana da ɓullowarta da ɓullowar alfijir tana kan lissafin shamsiyya ne. A tsaye take kyam, ba ta canzawa. Amma shekara ta kamariya, eh? Wani lokaci za ka ga watan Ramadana a cikin zafi, ka gan shi a cikin sanyi, ka gan shi a cikin rani, ka gan shi a cikin damuna. Eh? Duk bayan shekara 33 sai ka samu canji. Yau da za ka yi Ramadana zai tsaya cikin sanyi, wannan falakin ba zai sake juyowa ba in ya wuce sai shekara 33. Saboda shekara 33 sau uku shekara nawa kenan? Shekara 99. Shine juyi uku mai wuyar gani da Bahaushe yake cewa mutum in ya rayu ya ga juyi uku a rayuwarsa, to ya fi shekara 100 fa. Dan bai fara lakantar juyin ba ma sai ya fi shekara kamar 5 zuwa 7. Zai gane an yi kaza a lokaci kaza. To kaga in ka ƙara 7 akan 99 ai da yawa. Shi yasa duk waɗanda suke yin birthday galiban galiban za su ce yau wani shekararsa kaza. Yanzu kwanan nan Khalifa Muhammadu Sanusi ya yi cikar shekara 60. To wannan kalla na ce shekararsa 62 ba kwana 70. Tun san ba kwana haka yake ai. Shekararsa 62 ba kwana 70. Dole sai ka nemo 11 nan ka ƙara a kai. Sai ka ƙaro wannan kwana 11 ɗai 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 ka ƙara. Yanzu dattijan da za a zo a ce an gane ai, ya yi shekara 100 a shekara ta Januwari. To shekara 103 ce in ka lissafa ta a shekara ta Almuharram. Haka ake samun wannan. To saboda haka dai ala ayyi halin, saboda lokaci na kallon mu, sallah an allaka ta akan wani watanni ne? Watannin shamsiya ko kuma watannin kamariya?
Shamsiya.
Watannin shamsiya ne na lissafi na tafiya rana. Azumi fa, shi azumi tudu biyu yake shi. Akwai cikinsa akwai kamariya, cikinsa akwai shamsiya. Ina ne inda shamsiya take? Lokacin ɗaukan azumin da ɗaukan lokacin shan ruwa.
Na'am.
Lokacin sahur da lokacin buɗe baki.
Na'am.
Nan shamsiya ce take aiki, don magana ce ta falaki. Amma zuwan watan, to shi kuma kamariya ne. Shi zuwan watan kamariya ce take aiki. An gane?
Na'am.
Amma ɗaukan azumin da shan ruwa shi kuma mecece? Ku faɗa man.
Shamsiya.
Yau muna magana da ku kuna shiru. Shamsiya ce.
Na'am.
To aikin haji kuma fa, shi aikin haji da wata shekara zai taka rawa? Da kamariya zai.
Saboda ba magana fitowar rana da faɗuwa ba ce, magana ce ta lissafin 9 ga wata ake hawa Arfa. Kaga wannan kamariya zai tafi. Zakka fa, zakka da yawa wasu suna fitar da zakka da shekara ta shamsiya ta Januwari, kuskure ne. Babban inda za ka fita lafiya lafiya, ka dinga fitar zakkarka da wata na kamariya, na hijiriya, an gane? Idan ko ba haka ba, to za ka ci bashin Allah har kwana, za a dinga bin ka bashin kwana 11. An gane? Domin da yawa wasu suna adadin fitar da zakkarsu ne da lissafin Junairu, ba da Almuharram ba. To zakka da kamariya za ta yi aiki, ba da shamsiya ba. To na ga lokaci na kallon mu, dole mu ci birki a nan, saboda masu karatun gurin sun zo gashi nan, don ma ana tsaya su shiru ne 'yan yara. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuma muna cikin ma sabuwar shekara din, Allah ya tabbatar da mu cikin dukkanin alhairin alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Muna gode wa Allah. Shine a nan nake cewa, wato duk lokacin da mutum ya yi shekara 32, duk lokacin da mutum ya yi shekara 32 da wata 4, to falakinsa ya juya masa. Falakinsa ya juyo masa daidai wa daida. Kamar yadda duk lokacin da mutum ya yi shekara 7, shi kuma ranar haihuwarsa ta dawo masa daidai wa daida. Shekara 7. An gane? Shekara 7. Domin duk lokacin da aka ce an yi kaza ga kaza, misali yau, yau wace rana? Yau Talata. Nawa ga watan Musulunci? 15. 15 ga watan Almuharram. To, 15 ɗin baɗi yaushe za ta zo? To, akwai watanni masu 30, akwai masu 29. Sai ka ɗauki Laraba, Alhamis, Juma'a, ran Asabar ne baɗi 15 ga watan Almuharram ko ran Lahadi. Ran Asabar ne baɗi 15 ko ran Lahadi. Mu ɗauka ran Asabar ne 15 ɗin baɗi na Almuharram. To sai ka tafi Lahadi, Litinin, Talata, Laraba na baɗuwar can.
Na'am.
Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi na baɗuwar can. Haka za ka zagaya, ba za su sake dawowa ba sai an yi shiri, sai an lissafa bakwai.
Na'am.
Sayyidina Rasulullah ya yi magana akan horon yara in sun kai shekara 7 ɗin nan. Akwai magana. Saboda wani zamanin su ne ya juyo. Yan shekara 7 lokacin su ya juyo, ranar su ta juyo ta wannan lokacin da aka haife su. Shi sa manzo Allah da ya zo shekara 7 ɗin sai ya yi ta so tara ya tafi. Sai ta bakwan ta so tara za ta fata da 63 sa, sallallahu alaihi wasallama. Wannan dai wani karatu ne kuma daban dai, a fatan Allah dai karɓi lamarin.
Amin.
Yau abin da muka faɗa daidai, na tabbata malaman falaki yanzu suna kallon mu, suna jin abubuwan da ba mu faɗa ba. Ɗayan biyu, mun manta ba mu faɗa ba ko dama ba mu san su ba. Dan al-ilmu inda Allah. Dan duk lokacin da zaka tsokace akan wata nukuɗa, to ka san ɗaya ne, wani yana can a zaune yana ganin ka ko zai ji ka, shi kuma ya san dubun wannan abu. Irin wannan ko rashin lafiyar wata ko rashin lafiyar rana, kisfewa, duka malamai suna lissafin irin wannan. Ranar kaza ga watan kaza, wata zai samu rashin lafiya. Ranar kaza ga watan kaza, rana za ta samu rashin lafiya. Ilimi ne, ba gaibu ba ce. Ilimi ne. Akan ilimi ake wannan lissafin, ba gaibu ba ce. Dan da yawa suna wasan gaibu. Ah, to kana ji kullum ana gaya ma rana tana da digiri da sassa na kaza a guri kaza. Guri kaza za a yi lullumi, guri kaza za a yi rana, bana za a yi mamakon ruwa kaza, bana ruwa ba zai zo ba. Duk ilimi ne. Ilimi ne. Yawwa, ilimi ne. Wane zai zo guri na gobe kaza, in ce wane kakka zo. Saboda bai, saboda gobe yanzu ana ruwa misali. Ko zai zo guri na jibi, in ce jibi yanzu ana ruwa lokaci kaza da lokaci. Ya aka gaibu ka sani? Ba gaibu ba ce, ilimi ne. Allah ya ji kan Malam Mudi Sipikin. Ya kawo irin wannan a cikin wasu ilimi, wasu bayanai nasa. To ilimi ne kuma yana gurin malamai. To haka kowane abu ilimi ne. Ɗan adam ɗin kansa an rakkaba shi ne a bisa ilimi. Wani da kaga yana kaza kaza, take takensa nan gaba sai yayi kaza, kuma sai yayi. Su turawan da suke fitowa ana gani kamar suna birge mutane, wannan bincike suka ci gaba da yi, abin nan musulmai ne. Sai su auna wata al'umma nan da shekara kaza za su tsinci kansu a kaza, kuma sai abin ya zo.
Nan da lokaci kaza ƙasa kaza za ta tsinci kanta a kaza na tattalin arzikin ƙasa ko yawan al'umma ko kaza, kuma wannan abun sai kaga ya zo kamar yadda suka faɗa. Wannan abun ilimi ne. Saboda haka Allah ya ba mu ilimi dan alfarmar sayyidina Rasulullah, ilimi mai amfani. Mai kallon mu, dole tsaya nan, ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Gobe za mu ci gaba insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.